Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mijinki Mijina Ne na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abbayin Dausayi. Fu Ladi ta bar gurin, tana isa gurin sauran bayin ta faɗa a gurin yarab. Ai kuwa duk suka yi kanta. Rauda kuwa kallon Hindu ta ce, "Na gode ƙawata Hindu. Lalle rayuwata tana cikin wani hali mawuyaci. Wai shin ya zan yi ne?" Rauda ta tambayi Hindu tana kuka. Hindu kuwa cewa ta yi, "Rauda, ke ɗin ne ma kike yi ki zame mana matsala, domin kuwa duk ranar da Gimbiya ta fi su ta gane kina soyayya da mijin da za ta aura, lalle kuwa dukkanin makashinmu ya bushe." Dafe ƙirjinta Rauda ta yi cikin tsoro ta ce, "Soyayya kuma Hindu? Me zai kai ni yin soyayya?" A'a Rauda, kar ki yi min musu. Ina ganin irin rungumar da ya yi miki ɗazun, kuma ke ma kika kwantar da kanki a ƙirjinsa. Tabbas Rauda, kin kamu da son abin da ba naki ba. A gaskiya ina tausaya miki, saboda haka sai ki tanadi makaman kishi da Gimbiya ta fi su. Tafiya da Hindu ta bar Rauda a gurin tana kuka wiwi. Gadan-gadan mai martaba ya ƙara tada magana auren Gimbiya ta fi su da Iqbal, domin kuwa Iqbal da kansa ya sami mai martaba ya ce ya amince a yi auren. Ai kuwa mai martaba ya sa aka fara shirye-shiryen bikin da kuma muƙamin da za a ba wa Iqbal. Gimbiya ta fi su kuwa kamar ta yi yaya don murna. Murnar ce ma ta sa ta manta da ta ɗaure baiwa Rauda yau tsawon kwana 4 kenan. Don haka ta yi tunanin ƙila baiwar ma ta kusan mutuwa yanzu. Da haka ta tashi bayan ta suka rufa mata baya suka nufi sashin bayi. Gimbiya ta fi tana isa filin nan da bayi suke aikace-aikacen su ta tarar ba kowa a gurin da ta sa aka ɗaure Rauda. Ai kuwa bayan gurin suna ganin ta jikinsu ya fara rawa. Cikin ɓacin rai Gimbiya ta fi ta dube su a tsawace ta ce, "Ina baiwar da na sa aka ɗaure ta a nan?" Dukkanin su shiru suka yi suka kasa cewa komai. "Ba da ku nake ba ne kuka yi min shiru? Lalle kuwa dukkaninku yau kuna cikin matsala. Iqbal ne ya sunce ta, ranki ya daɗe, Allah ya huci zuciyarki." Hindi ta ce lokacin da ta ƙaraso gurin. A hanzarce Gimbiya ta bi su ta dube ta da kyau ta ce, "Iqbal." "Wane Iqbal ɗin?" "Iqbal dai guda ɗaya Gimbiya, wanda za ku yi aure da shi." Da sauri Gimbiya ta fi su ta juya fu ta bar gurin, ai kuwa bayan gurin sai hamdala suke ta yi a zuciyarsu. Iqbal kuwa da abokinsa Haruna zaune suke a masaukinsu suna cin kayan itaciya. Bam! Suka ji an banko ƙofa. Da mamaki dukkaninsu suka ɗago kai don su ga waye. Gimbiya ta fi su ce ba ko salama ta shigo cikin gadara. Iqbal yana ganin haka ya tashi ya tsaya ya ɓata rai. Gimbiya ta fi su kuwa cikin gadara ta ce, "Ina baiwata da na ɗaure?" "Ta tafi koyon sallama." Iqbal ya ce, "Ba zuwa ne ka faɗa min baƙar magana ba, me yasa zan ɗaure abu ka sunce?" "Saboda na isa ne shi yasa. Sannan kuma ni bana goyon bayan zalunci. Bara ki ji Gimbiya, muddin za ki zauna da Iqbal a matsayin miji, ya zama dole ki gyara halinki. Kuma ina so yanzun nan ki fita a nan, kar ki ga dan na aminta da aurenki. Ki nemi ki raina min wayo, to ni Iqbal ina iya rusa maganar aurenki. Sannan ko da wasa ban yarda ki ringa zuwa ɓangaren bayi ba, don kuwa zuwan naki bai da amfani, amfaninsa shine ki yi zalunci a gurin." A fusace Gimbiya ta fi ta fice a ɗakin ta yi ɓangarenta, ɗakin da ta shige ta kwanta ta faɗa kan gadonta da ke ɗakinta. Zuciyarta na mata ƙuna akan irin maganganun da Iqbal ya faɗa mata. A zuciyarta kuwa cewa take yi, lalle gayen nan ɗan rainin hankali ne, har ni yake gindaya wa sharuɗa kamar wani shine mai martaba, kawai don ya ga ina son shi, amma ba damuwa, za ka shigo hannuna ne Iqbal, zan yi maganinka. Haka dai Gimbiya ta fi su ta yi ta tunani shi ya gaba da ita. Gobe ne ɗaurin auren Gimbiya ta fi su da Iqbal, inda yau ake ta girke-girke a fada, sannan ake wa ko'ina kwalliya, kowa ka gansa yana cikin farin ciki ta bayan gidan, amma ban da Rauda da sai kunci take ta yi. Hindu ce ta dubi Rauda ta ce, "Haba Rauda, ya na ga kina fishi? Kamata fa yake murna domin gobe ne auren Gimbiya ta fi su, kin ga kenan dole mu yi murna. Bayan ma ke da tafi takura miki, kin ga idan ta yi aure shikenan sai mu wataya abin mu, tunda dama ita ce mai takura mana." Cikin ɓacin rai Rauda ta ce, "Ina amfanin auren tunda dai a cikin masarautar nan za su zauna.
Ba wani wata yawa da za mu yi, ƙila ma sai ƙarin, sai ƙila ma sai abin da ya ƙaru. Kar ki ce haka Rauda, kawai dai mu yi ta addu'a. Tashi Rauda ta yi ta bar gurin ranta ɓace. Ita ko Hindu cewa ta ikon Allah. Gimbiya Dija fa sosai ta zage dantse tana ta hidima da ba wa ƙawarta da shawarwari tamkar ba wani abu a ranta, domin ita ko so take yi a yi auren nan don ta fara aiwatar da nata shirin. Kaka Sarauniya kuwa da kanta take gyara jikar tata, domin kuwa a cewar ta Iqbal daga ganinsa hatsabibi ne, gashi jikar tata ta mato a kansa. Don haka kaka Sarauniya ta miƙe da kanta take gyara jikarta, bata sa kowa ba. Sosai Gimbiya ta fi su ta yi kyau kuma ta tsumu da gyararraki irin na tsofaffi. Ita ko Sarauniya Kaltum ko a jikinta, domin ba son auren take yi ba. Don ita ta fi so ita ta auri ɗan sarki ko wani babban attajiri. A yau ne aka ɗaura auren Gimbiya ta fi su da Iqbal a filin fada, inda fada ta cika da jama'a maƙil ana ta bidiri da shagali, domin kuwa kowa ya halarci gurin. Bayan an gama ɗaurin aure aka fito da amarya Gimbiya ta fi su, inda ta yi kyau har ta gaji, aka ci gaba da shagali. Inda mai martaba ba wa Iqbal babban matsayi a masarautar, domin shi ne mai bawa mai martaba shawara da kuma kula da dukiyar mai martaba wanda take shigowa da wanda take fita. Ai ko wasu ba su so wannan muƙamin da aka ba wa Iqbal ba, wato irin su Waziri mahaifin Gimbiya Dija, shi ma Iqbal kwalliya aka masa da kayan sarauta, inda aka raɗa masa wani rawani mai kyau. Sannan mai martaba Abdulgaffar ya bashi wani takobi mai kyau da ƙarfi domin kare kansa. Sosai Iqbal ya kyau tamkar wani matashin basarake, ita ko Gimbiya ta fi su sai satar kallonsa take ta yi saboda ya mata masifar kyau. Tamkar ta ja hannunsa su tafi sashinsa haka take ji. Haka dai aka yi ta walima, kowa yana gurin amma ban da Rauda, domin tana can ta samu wani waje a sashinsu na bayi. Tana ta kuka. Shi ko Yarima Okasha ana gama ɗaurin auren Gimbiya ta fi su ya tafi sashin bayi ya sa a nemo masa Rauda, amma ba a ganta ba. Da haka da kansa ya shiga dudduba ta domin yana son ya ganta. Can ya hange ta jikin wani itace tana zaune tana kuka. Da sauri Yarima Okasha ya ƙarasa kusa da ita. Ya duka gabanta ya ce, "Gimbiya ta, me yasa ki kuka? Me aka miki ne? Dan kowa yana can gurin shagali, ke kuma shine kina nan gurin? Tabbas duk wanda ya ɓata miki farin cikin ki sai ya fuskanci hukunci mai tsanani." Hannu ya kai zai riƙe hannunta amma Rauda ta kauce cikin masifa ta haɗiye kukanta ta ce, "Ai lokacin da Gimbiya ta fi ta mare ka baka iya ɗaukar hukunci mai tsanani ba, sai yanzu a kaina. Amma Gimbiya ta, ki sani fa Gimbiya ta fi yayata ce. Idan na biye ta sai mu yi abin kunya. Abin kunya ya wuce marin da Gimbiya ta fi ta maka a gaban bainar nasi? Saboda haka ni kawai ka tafi ka bar ni, ba na son damuwa." Cikin hasala Yarima Okasha ya ce, "Rauda, ya kamata ki san da wanda kike magana a gabanki. Saboda haka ki riƙe matsayinki, kar ki ga ina son ki raini ya shiga tsakaninmu." Cikin kuka ta ce, "Ai na sani, ai na san matsayina, ni baiwa ce marar tushe, ba sai ka mun gori ba, na sani." Da gudu Rauda ta bar gurin tana kuka. Shi kuwa Yarima Okasha tsayawa ya yi a gurin, jikinsa ya masa sanyi, ya rasa me ke damunsa. Gimbiya ta fi su kuwa a ranar aka kai ta sabon sashin ta ita da Iqbal, wanda sashin ya gaji da yaɗuwa. Domin mai martaba ne ya sa aka zuba komai don ita Sarauniya Kaltum. Ko tsinke ba ta yi ba saboda ba ta son auren. Bayi mata sun kai 10, mai martaba ya ce su koma sashinta domin taya ta aikace-aikace, amma Gimbiya ta fi ta ce ba ta so kar wanda ya zo sashinta, tana da bayin da za ta ɗiba suna mata aiki. ‘Yan rakiya amarya ma suna kawo ta ta ce kowa ya watse, ba ta son hayaniya. A al'adar masarauta ta Failura, idan an kawo amarya sai an yi sati ɗaya ana mata zaman ɗaki sannan a tafi a barta da bayinta. Ita ko Gimbiya ta fi ta ce ba ta son ko mutum ɗaya. Da haka kowa ya tafi ya barta nan ta ƙara gyara kwalliyarta sannan ta tashi don ta nufi ɗakin da aka ware a matsayin na Iqbal. Sai ganin Gimbiya Dija ta yi ta shigo cikin kwalliya ta ɗaukar hankali. Cikin ɓacin rai Gimbiya Dija ta ce, "Me kika zo yi kuma a daren nan? Bacin baki min rakiya ba, gashi kowa ya watse." Gimbiya Dija ko a ranta cewa ta yi, ai na san za a yaka. A zahiri kuma cewa ta yi, na zo ne don na miki zaman ɗaki na sati ɗaya da ake yi. Wani mugun kallo Gimbiya ta fi su ta mata sannan ta ce, amma dai kin san ni ba yarinya ba ce ko? A girmama na girme ki, to ki koma, ba na son zaman ɗaki, ni kaɗai ma zan iya zama abuna. Shi yasa na sallama kowa domin ba na son hayaniya. Amma Gimbiya ta fi su, kin san dai ba haka al'adar masarautar nan take ba. Domin tun iyaye da kakanni ake wannan al'adar, amma ke gashi kina nema ki rusa ta. To sannu uwata.
Bara ki ji Gimbiya Dija, ni ba ruwana da wani al'adar masarautar nan. Ni kawai ra'ayina na sani kuma dole a bi. Za ki iya bari idan kin yi aure a je miki zaman ɗaki, amma ni na yafe. Saboda haka za ki iya tafiya, don idan zaman ɗakin ma za a mun, ni zan zaɓi waɗanda nake so, domin kuwa ina da matuƙar kishi akan abin da nake so. Tafiya ta Gimbiya ta fi su ta yi ta bar Gimbiya Dija a tsaye a gurin. Gimbiya Dija kuwa cewa ta yi, kar ki damu Gimbiya ta fi su, ni na san abin yi. Sannan ta yi tafiyar ta. Gimbiya ta fi su kuwa tana shiga ɗakin da yake a matsayin na Iqbal sai ƙamshi yake yi, gashi a gyara tas da shi. Har ya so ya fi na Gimbiya ta fi sun kyau. Kawai ɗakin Gimbiya ta fi su kayan ƙyalƙyali zai fi na Iqbal. Wayan Gimbiya ta fi su ta ga ba kowa a ciki har cikin uwar ɗakinsa. Ta duba amma ba kowa. Bayi ma kasa kunne ta yi ko za ta ji ƙarar ruwa, amma shiru. Don haka ta buɗe bayin shi ma wayan ba kowa, tsayawa ta yi tana tunani a ranta. Ta ce to ina masoyina Iqbal ya je a daren nan? Ai yanzu kuma ba shi da masauki a ko'ina sai a sashin nan. Juyawa ta ta koma falo ta zauna akan dadduma mai laushi da ƙamshi. Ta janyo timfin ta ɗaura gwiwar hannunta a kai, sannan ta shiga tunanin ita mijinta wani irin miji ne haka da ba zai dawo ɗakinsa ya kwanta ba. Haka ta yi ta tunani har barci ya awon gaba da ita. Shi ko Iqbal yana can tare da abokinsa Haruna a masaukinsu. Ba yayin da Haruna bai yi ba akan Iqbal ya tafi gurin matarsa, amma Iqbal ya ce, amma abokina, al'adar masarauta sai an yi sati ɗaya da aure sannan ango yake zuwa ɗakin amaryarsa. Saboda haka ni ina nan ba inda za ni. Ba inda Haruna ya iya, haka ya ƙyale Iqbal suka kwana tare. Washe gari ma haka aka ƙara shirya wani bikin murnar auren su a cikin fada. Amma Gimbiya ta fi su ƙememe ta ƙi fita, ta ce ba ta da lafiya, ita dai burinta ta keɓe da mijinta, ta bayyana masa irin son da take masa, amma ina, hakan sam bai yi ba. Sai da aka yi kwana 5 ana shagalin bikin sannan kowa ya watse. Ita ko Gimbiya ta fi su har kwana 5 ɗin nan bata leƙa gurin shagalin ba. Rabonta da ta ga Iqbal tun ranar da aka ɗaura musu aure. Haka take zaune abinta tana jiran ya gama jan ajinsa ya shigo. Abinci kuwa kaka sarauniya take sawa a girka mata duk abin da ta fi so. Kullum ana kai mata. Haka Iqbal ya ci gaba da kwana tare da abokinsa Haruna har aka yi sati ɗaya da yin aurensu. A kwana na 8 ne Haruna ya duba abokin nasa ya ce, mai gida Iqbal, ka tashi ka tafi gurin amaryarka mana. Ni fa Haruna ka san auren nan ba son sa nake yi ba, saboda haka ba inda zani. Gaskiya ni kam ka ƙi komawa gurin amaryarka yau tabbas, in dai ka ƙi komawa gurin amaryarka tabbas gobe zan bar masarautar nan. A'a abokina Haruna, kar ka je ko ina, zan tafi yanzu. Haka Iqbal ya yi wa Haruna sallama ya taho sashinsa, har bakin sashin Haruna ya rako Iqbal. Sannan ya juya. Iqbal kuwa da sallama ya shiga sashin, kai tsaye ɗakin sa ya wuce, domin dama tun kafin auren nasu mai martaba ya sa an nuna masa komai. Da haka ya shigewarsa ɗakinsa, ko ta kan Gimbiya ta fi su bai bi ba, domin ya bar ta a babban falo a kishingiɗe. Ita ko Gimbiya ta fi su tana ganin shi ta ji wani daɗi ya rufe ta, domin dama har rama ta na rashin ganinsa. Shi ko Iqbal yana shiga ɗakinsa wanka yayi. Ya sa kayan bacci, riga da wando dogaye masu laushi, ya kwanta abinsa. Ita ma Gimbiya ta fisa nata ɓangaren tashi ta je ta ƙara fatsa ruwa ta saka rigar bacci doguwa amma ba sosai ba. Nan ta ɗan wuce gwiwa kaɗan. Turarurrukan da kaka sarauniya ta bata ta shashafa, sannan ta ɗaura alkyabba mara nauyi a kan kayan. Ta nufi ɗakin Iqbal. Shi ma kam har yayi addu'a ya fara bacci abinsa, cikin bacci ya ji ana shafa ƙirjinsa, firgigit ya farka. Ita ko Gimbiya ta fi cikin ɗan jin tsoro ta ja baya. Tashi Iqbal ya zauna ya kalle ta ya ce, lafiya, me kike nema a nan? Mijina nake nema. Mijinki ina yake? Ai ya san inda yake shi, saboda haka na zo ne don mu yi bacci kamar yadda kowace ma'aurata suke yi. Da mamaki Iqbal ya kalle ta ya ce, ai na ɗauka ke baki san komai a cikin rayuwar aure ba, tunda kuwa kin ƙi ki yi auren, saboda haka me zai dame ni? Gimbiya, kawai ki je ki kwanta abinki. A'a ranka ya daɗe, kar ka ce haka. A da ban samu wanda nake so ba ne, amma yanzu na samu. Ayya, sai dai kin makara, domin shi wanda kike so ɗin zuciyarsa na can wani guri. Juya mata baya yayi kwanciyarsa, ita ko Gimbiya ta fi su abin da ya faɗa mata ne ya dame ta. Wai zuciyarsa na can wani guri, to wa yake so? Lallai kuwa akwai tashin hankali, domin ita ba za ta iya sharing ɗin abin da take so da kowa ba. Shi ko Iqbal ƙamshin turarenta ne yake nema ya ɗaga mai hankali, amma ya jure, nan ya fara tunanin ina ma a ce Rauda ce a kusa da shi. Ko ma lafiya?
Kuma lafiya bai ganta a wajen shagulgulan da aka yi ba, to anya kuwa lafiya? Ya tambayi kansa. Da wannan tunanin bacci ya tafi da Iqbal. Akan da safe zai je ya duba ta ya ga ko lafiya. Ita ko Gimbiya ta fi su, ko da ta lura yayi bacci, sai ta matsa jikinsa ta rungume shi tana jan numfashi da ƙyar da ƙyar. Ji take yi tamkar zuciyarta za ta yi tsalle ta fito saboda tsananin son da take wa Iqbal. Ƙirjinta kuwa sai bugawa yake yi. A haka ta samu bacci ya tafi da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.